Ce ka ce. A sani da har yanzu ake ci gaba da takece a jam'iyyar PDP din daukacin kotun kolin tare Najeriya, shi minista babbar tare Abuja in ya samu ne. Yabla yana tabbatar da cewa idan har ɓangaren Tanimu Turaki suna ƙara hankoro cewa suke da jam'iyyar PDP, to su buɗe asusu a ci a banki. Amma can a gefe guda shi sabon ministan kuɗin Najeriya Oyedele da ya tattago doka haraji. Ya bulo yana tabbatar da cewa dai lokaci ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa tallafin mai fa ba za a dawo da shi ba. Har ma dai a shi maganar a ƙayyade tsari na saye da sayarwa a Najeriya na kayayyakin masarufi ma bai so ba.
Sa'o'i kaɗan da aka ji shehin malami Sheikh Isa Ali Pantami ya bare yana tabbatar da duniya cewa zai gwabza yaƙin da ba taɓa ganin irinsa ba a siyasar Najeriya, kuma ko da ma zai rasa rayuwa ba zai fasa kalubalantar rashin adalcin jam'iyyar APC da take a fagen fitar da 'yan takarkaru a wannan ƙasa. Can kuwa duk da rashin amsa iko a ga rahoton da ke karkaina a shafukan sada zumunta cewa ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, lokacin da yake mayar da martani game da batun amincewa da ɗan majalisar tarayya Oke Cinda a matsayin wanda ya samu tikitin taka takarar gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Rivers. An ji ministan babban birnin tarayya Abuja kuma ya fusata a wannan rana. Yana mai tabbatar da duniya cewa gwamna Simi Fubara ba shi da ƙarfi da kuma magoya baya da zai iya buga ƙirjin cewa magoya bayansa za su iya sa shi ya kai ga gaci.
A kashin kashe dai ganin ci gaba da zungura jam'iyyar ADC da ake gaban kuliya ya sanya hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa ta ɓara. Tana tabbatar da cewa babu wani dalili da za a girke da zai sanya ta soke rijistar jam'iyyar ADC. Amma can a gefe guda minista na ilimin Najeriya ne dai Tunji yake tunkuɗo bayanan cewa maganar ba da digirin digirgir na girmama wanda ake sanya musu kalmomin da da ra ba za a yadda da shi ba, domin da yawan nan na waɗanda suka kwankwaɗi ilimi ne gayan gaske.
A ƙarshe da an ji tsohon sakataren gwamnatin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Babachir Lawal ya bare yana fashin bakin dalilan da suka sanya Peter Obi ya sake arcewa daga jam'iyyar haɗaka ta ADC zuwa NDC. Da Babachir Lawal ɗin ya ce tsananin tsoron shiga zaɓen fidda gwani ne ya sanya Peter Obin ya fice daga jam'iyyar ADC, kuma dama can shigarsa jam'iyyar haɗakar bata kai ƙoƙon ransa ba. A gefe guda kuwa shi wani mai fashin bakin siyasa tare Najeriya yana mai baje bayanin cewa kunnen uwar shegu da Alhaji Atiku Abubakar yayi ne game da batun sharɗan karɓa karɓa tsakanin arewa da kudancin Najeriya ya sanya Peter Obin ya tsallake zuwa jam'iyyar NDC don samun takara.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Laraba na 4248 tintin. Maganar kai kawo da saba ta juya ta kan saba likitan tsaro da ke faruwa a jihar Fulatan da ake te kakai kakai na kamo bakin zaren da ya hango. Gwamna Mutuwa na jihar Yabula yana tabbatar da cewa lokaci da za su bar baje bakin abin da ke wakana. Mal'umma su san menene yake ci gaba da kai kawo, sun riga sun yi taliki cewa 'yan siyasa da mugun mayata da kallatansu na ganin sun dafe madafi ko su suke ta da tashin tashina da tambutsan matsalolin tsaro a jihar. Da cewa mutuwa ɗin da za mu yi dukkan mai yiwuwa na daƙile wannan muradi nasu da saisaita musu hanya. Ba za mu yadda bisa ƙoƙarin su na cimma muradi na siyasa su ci gaba da fatattaka tsarin tsaro da muke ɗaura murhun shi a jihar Filato. Dukkan Da alkalima da hujjoji sun tabbata cewa 'yan siyasa su ne ke jargaman kawo mana matsalolin tsaro a daka za mu yi fito na fito da dukkanin waɗanda muka same su da irin wannan. Sai dai shi a gefe guda minista da babbar tare Abuja Nyesom Wike da dai bula yana tabbatar da cewa ni fa maganar tausayawa da hawaye ba ya sa in ji gezau. A lokacin da na zo ina aiki, domin kuwa na ɗau alkawari na cewa zan yi aiki domin ci gaban Najeriya ba ci gaban mutum guda ba. Nyesom Wiken da ke tsokaci aka wani fili a Jabi da wata fasto ta bula tana sanya gwiwa a ƙar. Tana kuka da roƙon cewa ya yi wa jallakar ya kawo gyare-gyare zuwa wannan wuri ya sanya dolen dolen Nyesom Wike ya bulle na tabbatar muta da cewa ni fa dai kuka ko tausayawa bai sanyawa in janye daga dukkanin abin da ɗauko na aiki. Ma dama aikin nan zai kawo ci gaba babu na tare Abuja, domin dai alkawari na ɗauko cewa zan yi aiki gayan gaske wurin tabbatar da ganin cewa an gyara dukkanin matsaloli da ake ganin su abu na tare Abuja. Tuni ma dai Nyesom Wike ya ɓulla yana sukan lamirin gwamnan Sim Fubara na jihar Rivers. Da shi dai magana fa na zahiri Sim Fubaran ya fifita maganan ci gaban jihar Rivers da alakanta ta da manufa da ma dai nasarar siyasar shin da zaka nan ya mai da hankali. Babu wani abin da yake na fafutukan tabbatar da ganin cewa an samu sauyi na matsaloli ke faruwa a jihar Rivers da kawo jihar Rivers ɗin ci gaba, illa kawai ya za a iya koma kan madafun iko a karo na biyu. Wannan cewa Nyesom Wike za mu yi tirjiya, za mu yi ƙoƙari wurin jan jikin jik aiki wa Sim Fubaran. Domin dai al'ummar jihar Rivers ke gaban mu, ba wai marari da muradin lashe zaɓe na Sim Fubaran a karo na biyu ba. Sai dai can a gefe guda tun rahotanni kenan da cewa kamfanin kamfato man Dangote ya bula yana tabbatar da cewa a zahirin gaskiya dai maganan farashi na lita mai fasa da 'yan Najeriya siya. Dole dole za a ƙara gurgusa farashin litan man, wannan ko ya biyo bayan hali ne da yanayi da farashin gaggama yake ciki. Da ya zaka dai matatan man Dangoten ke cewa litan man za ta sai da shi ne akan naira 1,350. Dama dai ta ƙara farashin zuwa naira 1,275. Da zaka dai ta cike kofan 1,350 ɗin. Ta ce dai wannan ya biyo bayan yanayi ne da ake ciki a kasuwar man da dolen dole sanya ta ƙara farashin litan man mun samun fita daga yanayi da ake ciki. Caku a gefe guda rundunar sojin ƙasa ce dai ta ɓulla tana tabbatar da cewa dolen dole ta ƙaryata raɗe da ake yamaɗiɗi shi. Cewa soja a yankin arewa maso gabashi fa suna zama da yunwa domin dai ana ba su abincin da bai isan su. A cewar rundunar sojin dai wannan ƙarya ce tsagwaranta, domin dai fafutuka muke na tabbatar da ganin cewa sojin mu suna cikin walwala da ma dai ƙoshi, domin wannan ne kawai zai ba su dama su yi fito na fito da 'yan ta'adda. Babu yadda za a ce mu bar dakarun mu cikin yunwa kamar yadda ake yamaɗiɗi da kare kaina. Wannan rahoto da a cewar da sojin dai za mu yi dukkanin mai yiwuwa wurin taka masu fitar da irin wannan rahoto birki. Mun dai ƙoƙari suke su ci mana mutunci da zarafin da ba za mu lamunta ba.
Sai dai can kuwa shi ɗaya daga cikin waɗanda aka yi yunƙurin hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shi da gwamnatin tarayyar Najeriya ta tattara su ta dire su a gaban kuliyaman ta sabo. A wannan rana an ji yana mai tabbatar da kotun cewa fa shi shigo shigo ba zurfi aka yi masa, domin kuwa ba a fito fili an faɗa masa cewa za a yi juyin mulki ba ne. Abinda kawai aka ce masa shine kawai zai yi wa wani mejo aiki a fadar ta shugaban ƙasa da yake gudanar da aikin da ya ce kawai sai daga bisani ya fahimci cewa ga inda aka dosa. Yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa kuma shi babu ma wani kaso mai tsoka da za a iya cewa gashi an ɗauka an bashi, illa dai kawai naira 100,000 ce aka bashi, inda daga bisani ne aka dire masa wata jaka inda kuma ya gane inda aka nufa.
Ɗan Najeriya da yango ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da aikata juyin mulki wa shugaba Tinubu yana tabbatar da cewa shi ba ma'aikaci ne a fadar Aso Rock, kawai yunkuri aka yi aka shirya mara gadar zare da cewa zai yi aiki wa wani mejo ma'aji, daga bisani kawai aka rintuma cikin wannan harka. Naira 100,000 aka bashi a farko, a ƙarshen ƙarshe aka zo mai da kaya a Ghana Must Go. Ya cewa ya da dariya ya ce na shiga ban ɗauka ba bai da ɓarawo. Magana ce dai ta cewa an ga shaƙaƙi, amma baiwa ka ce a zo da wannan gagarumar harka ba za a buɗe maka. Wataƙila an ce za a baka shugaban tsaron cikin gida Aso Rock ne, ya zanya ka biya. Dama ita maganar juyin mulki ji ɗan Najeriya magana ce ta ko a yi nasara ko kuwa rai zalwanta. Mu dai magana ake na yunƙurin tunkuɗe shugaban Najeriya ɗin gurungum ɗinta. Da ta tabbata ta kuma yi nasara, yanzu kai wani babba ne a Najeriya da Najeriyawa, sai dai a rinka binka da jami'an tsaro. Gama dai tun da ta yi kate, ta yi kwadas, haƙuri za a yi a ɗauki kaddara kurum.
Domin dai ga hujjoji nan kwararen da ƙarshen ƙarshe zai yi wuya a fidda ai ga rogo. Mako ba menene ɗan Najeriya ya ce namu ido, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Gaba Tinubu, tuni dai ka samu ma dai ba a samu nasara ba. Ya sake su mana su ci gaba da warkajamar su. Tunda dai sun yi yunkuri amma abin ya ci tira. Sai a koki gaba kawai daɗa.
To sai can kuwa shi jigon jam'iyyar haɗaka ta ADC, Malam Lawal Mai Gas da Fetur, an hange shi ya zaburo ne domin jan hankali ga Honorable Haruna Inuwa Dogo Mabo akan raɗe raɗin da aka fara kara kaina da shi cewa wai yana son ya karɓe takarar yaron sa na siyasa, Honorable Isa Musa Magajin Kaka, da yake da aniyar takarar majalisar dokokin jihar Kaduna, wanda har ma aka ji Malam Lawal Mai Gas da Fetur din yana mai cewa idan dai har Honorable Inuwa Mabo ya matsa lamba sai ya karɓe takarar, to kawai dai a fita a haɗa akwatin zaɓe, saboda dai yana da yaƙinin cewa al'umma Honorable Isa Musa Magajin Kakan suke da buƙata a matsayin wanda zai zame masa ɗan takarar majalisar dokokin ta jihar Kaduna mai wakiltar Doka Gabasawa.
In an girma a san an girma, kuma a dinga amfani da girman ana tunani na alkhairi, saboda mutunci madara ne, idan ya zube baya kwasuwa, musamman ma a yanayi na harka ta siyasa. Shi yasa ma nake so in yi amfani da wannan dama in ba Right Honorable Haruna Inuwa Dogo Mabo shawara cewa duk wanda suke zuwa su kawo mai shawara ta bakin ciki don su haɗa shi da ɗansa a siyasance, wato Honorable Isa Musa Magajin Kaka, wallahi ba shawaran arziki suke ba shi ba, don saboda akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin kai Haruna Ino Dogo Mabo da shi Honorable Isa Musa Magajin Kaka, wanda duk harkanka ta siyasa shi wannan bawan Allah Isa Musa Magajin Kaka yana tsayawa kan jiki kan ƙarfi ya ga yayi tasiri wajen yi maka hidima. Kaga dai Baba Habu, a takaran Haruna Ino Dogo Mabo na 2023 a jam'iyyar NNPP, duk dukiyan da Haruna Ino Dogo Mabo ya kashe, kashi 95 daga aljihun Honorable Isa Musa Magajin Kaka kuɗin nan ya fito. Sannan kuma dawowar Haruna Ino Dogo Mabo jam'iyyar ADC mai albarka, a mu'amala ta siyasa ya kashe ma Haruna Mabo sama da miliyan 10, banda mutanen shi Mabon a siyasance.
Shine kuma zai hana shi shiga wata harka ta siyasa shi ma da ra'ayinsa?
Ai shi yasa na ce bai kamata a bashi shawara shi Mabo ya zo ya kalli Honorable Isa Musa Magajin Kaka ya ce mai ya janye wannan takara da shi wannan yaro nashi na siyasa, wai ya ban mai wannan takara, shi ya dawo ya nemi majalisa ƙarƙashin constituency na Gabasa Doka. Ba daidai ba ne.
Bai da 'yanci kenan ya tsaya takara?
To shi wai da mu al'ummar Gabasawa Doka muka zaɓe shi karo uku har ya zama majority leader, me ya manta a farfajiya ko cikin ƙwaryen majalisa wanda zai koma yanzu ya anso? Kar ka manta Haruna Ino Dogo Mabo, wannan bawan Allah, kai kanka Mabo ka kai shi gurin irin mutanenka na siyasa, ka gabatar da shi, yanzu kuma ka zo ka ce ya janye maka. Ka duba ka gani fa, ko katin jam'iyya da ake cewa ka ba da miliyan 2 da dubu 400, ai Honorable Isa Musa Magajin Kaka ya fidda wannan kuɗi a aljihunsa ya ba da da sunanka dan dai ya ɗaukaka martabanka. Ya sa ma nake so in baka wannan shawara da girmama, kada raƙumi ya ce zai shanye ruwan kasko. Wallahi kayi naka zamanin, al'umma sun ga abin da ka yi. Wannan yaro lokacin shi ne yayi, dan duk duniyan jihar Kaduna babu wani wanda yake takaran majalisa ta jihar Kaduna da yake farin jinin wannan yaro. Al'umman Gabasawa Doka sun anshe shi, mun ce mun ji mun gani, insha Allah shi za mu aika ya wakilce mu dan ya anso mana hakkin mu saboda gaskiya da amanarsa.
Shi me yasa ba zai janye wa babansa a siyasa?
Ya za a yi ya janye ma babansa a siyasa bayan shi Haruna Ino Dogo Mabo ya kira ɗanyarsa Awwal Ɓatagarawa ya ce mai kai ɗana ne, ga Isa Musa Magajin Kaka yanda yake hidima da ni, wallahi da ni da kai Ɓatagarawa idan muka ci amanar Magaji sai Allah ya ci amanar mu. Haka shi Mabo ya faɗa.
Don haka kana ganin wannan baraka ce za
Ba daidai ba ne Mabo ya zo ya ce Honorable Isa Musa Magajin Kaka ya janye mai takara. Idan kuma ya ɗan shawaran masu zugo shi ya zo ya ce Isa Musa Magajin Kaka ya janye mai takara, to ya zo mu buga mu, muna tare da Honorable Isa Musa Magajin Kaka.
Jigon jam'iyyar haɗaka ta ADC, Malam Lawal Mai Gas da Fetur kenan, lokacin da Ya zaburo yana jan hankalin Honorable Haruna Inuwa Dogo Mabu akan raɗe-raɗin da aka ce yana ƙoƙarin karɓewa yaransa na siyasa Honorable Isa Musa Magajin Kaka takararsa ta majalisar dokokin jihar Kaduna, inda aka ji Malam Lawal Mai Gas da Fetur nan yana mai ƙara bugun ƙirjin tabbatar da cewa idan dai har Honorable Haruna Inuwa Dogo Mabu ya shirya kuma yana da buƙatar wannan takara, to kawai a haɗa akwatin zaɓe, domin yana da yaƙinin cewa al'umma Honorable Isa Musa Magajin Kakan suke da buƙata, kuma shi ne suke so su tsayar a matsayin ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kaduna da zai wakilci Doka Gabasawa.
To sai dai a gefe guda rikita ta rikitan jam'iyyar PDP ne dai ya hango in ya samu kenan barazana da madai tabbatarwa da ɓangaren Tanimu Turaki da kwamitin amintattun da ke ɓangaren Adolphus Wabara cewa duk maganganu da kuke akan cewa kuke da jam'iyyar PDP, to ya kamata dai a ce tunda kotun koli ta yanke hukunci, ita ma dai kotun ba ku yarda da hukuncin, kawai mu gan ku kun je kun buɗe asusun ajiya na banki na jam'iyyar PDP, ku kuma yi fafutuka wurin sanya kuɗi da ma dai cire kuɗi. Wannan ne zai tabbatar mana da cewa kuke da jam'iyyar PDP tunda kuna juya akalan lalitarta. Amma ma dama ba za ku yi wannan ba, cewa ya sauke ba ku ke jan ragamar jam'iyyar PDP ba. Jam'iyyar PDP muke jan ragamar ta, kuma muna ci gaba da tafiyar da lamuranta da fafutukan ganin ta dawo saiti. A daka babu wani barazana da ma buge-bugen da zai sa mu jige zau daga fafutukar da muke na tabbatar da ganin cewa jam'iyyar PDP mun saisaita ta. A cewar ya samu dai abin takaici da a ce kotun kolin tare Najeriya ta yanke hukunci. Amma ƙarshen ƙarshe a ce abin takaici, ɓangaren Tanimu Turaki suna fafutuka wurin tunkuɗe hukuncin kotun kolin tare Najeriya. Amma dai muna ji, muna gani, muna kallon abin da zai wakana, ko muna tabbatar da cewa za mu ci gaba da kilan tabbatar da garcewa mun kare doka a wannan ƙasa, domin ko mu masu bin doka ne, cewa in ya sauƙi. Ta ko a gefe guda shi sabon ministan kuɗi Oyedele da ya rintumo kundin ƙudirin doka haraji wannan ƙasar da zaka shugaba Tinubu ya mai da shi minista. Bala yana tabbatar da cewa ya ga kira-kiran 'yan Najeriya na cewa kawai a dawo da tallafin man da shugaba Tinubu ya janye a ranar rantsar da shi a 2023. A cewa Oyedele, ya kamata 'yan Najeriya su manta da wannan mafarki, domin dai maganar dawo da tallafin mai ba mai sabuwa ba ne. Tallafin mai dai ya riga ya tafi, ya zamo kuma abin da ya riga ya shuɗe. Illa iyaka ma dai ya kamata 'yan Najeriya su duba maganar nan cewa akwai bukatan a daidaita farashin lamura a Najeriya. A kirkiri hukumar da za ta daidaita farashin da a ce Oyedele wannan ma dai ba mai sabuwa ba ne. Domin dai ba za a yi hakan ba sai da wasu tsare-tsare a kar da muke fafutukan tabbatar da ganin cewa mun samar da irin waɗannan tsare-tsaren da ƙarshen ƙarshe da 'yan Najeriya ne muke da yakinin cewa za su wala, za su ji daɗi game da dukkanin tsare-tsaren da muke ɗauko su a gwamnatin shugaba Tinubu. To sai dai a gefe guda masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC shiya ta tsakiyar jihar Kaduna ne suka tattara, inda suka tabbatar da jafi na ayyana takarar sanata Kwamarar Shehu Sani a matsayin ɗan takarar suna ɗan majalisar dattijan Najeriya na shiya ta tsakiyar jihar Kaduna, da suka haɗa da masu mukamai na gwamnati, kwamishinoni da shugabannin ƙananan hukumomi da madai shugabannin jam'iyya na shiya ta tsakiyar jihar Kaduna, ƙarƙashin jagorancin Honorable Sadiq Mamman Lagos, inda aka gabatar da jawabai daban-daban.
APC! Ina magana ne a madadin 'yan majalisar Central Zone da ke majalisar Kaduna, ba ina magana a matsayin constituency na Kajuru ba. Amma Comrade Shehu na Birnin Gwari ya yarda mun in gaya maku cewa idan ka shiga karamar hukumar Kajuru, za ka shiga maraban Kajuru a barayin gabas, gida na farko da za ka gani town hall ne wanda distinguished senator ya gina mana a lokacin a madadin al'umma, ya kuma sa sunan marigayi a Gomadara, wanda har yau ana kukan rasuwarsa, shi Chief Mai Wada Galadima. Wannan aikin comrade ne.
APC, Nigeria, Kaduna State, Kaduna Central. Gaskiya shine jihar Kaduna, da a ce irin rawar da mai girma gwamna ya taka sanda yake Senate, ya samu wani sanda ya bar Senate yake irin aikin da ya yi sanda yake Senate, da jihar Kaduna a yanzu shekara ta 2023 zuwa yanzu Kaduna Central mun yi asaran ɗan majalisa na dattijai. Akwai wani abu guda ɗaya da ko ka ki Allah za ka faɗa a kan Shehu Sani. Yana jam'iyyar mulki, amma zai iya gaya mai mulki gaskiya na jam'iyyar shi.
Maimakon karamar hukumar Giwa da mutanen karamar hukumar Giwa, muna maka fata alheri, kuma muna tabbatar maka muna tare da kai insha Allah, domin an gabatar da shi, an san shi, an san abin da ya yi, ana sa ran abin da zai yi. Ba jihar Kaduna ba, Najeriya ta san shi, ƙasashen waje sun san shi. Muna sa ran in Allah ya yarda ranar da za a yi zaɓe na wannan, in zaɓen za a yi, in kuma wannan ya wadatar, to alhamdulillah, muna sa ran insha Allah alheri zai zo daga gurin Kamar Shehu Sani.
Son fara da mata, kun ji abin da jagora ya faɗi. Mun ne don mu sa wannan tsohon sanata kuma mai gwagwarmaya a ƙasa, mu sa shi a gaba don a tabbatar da shi a ɗan takarar sanata da fatan a nasara. Ba an tara mu ne mun ce shi ne ɗan takara tilas, amma ana fatan ya zama ɗan takara matuƙar wannan taro aka dube shi. To Hausawa sun ce kai da ganin kura ta ci akuya.
Gashi an kaddamar da wannan endorsement da aka yi, me za ka bayyana ma sauran 'yan jam'iyya da kuma abokan takarar?
A yau dai shugabannin jam'iyya da kuma masu ruwa da tsaki a jam'iyya a Kaduna Central da kuma shugabannin ƙananan hukumomi zababbu sun fito kwansu da kwarkwatarsu gaba ɗaya, sun yi endorsing ina a matsayin sanata da zai wakilci wannan jam'iyya a Kaduna Central. To mu ba mu zagin kowa, ba mu kuma cin mutunci, amma aikin kafinta ba kafinta, aikin plumber ba plumber, aikin mai gini a ba mai gini. Aikin majalisa aiki ne na wanda zaka tashi tsaye ka kare mutuncin mutane, ka yi magana kuma da Turanci ake ba da Hausa ba, kuma ka fito ka kare mutuncin Arewa, ka kuma kare mutuncin Najeriya gaba ɗaya. So wanda za a tura mutum ne wanda yake da irin wayannan qualities. Bayan haka kuma yana da kyau kowa ya sani cewa mulki na Allah ne. Idan Allah ya baka yau, zai iya hana ka gobe, idan kuma ya hana ka yau, zai iya baka gobe. Na yi sanata shekara 4 da Uba Sani ya anshi kujera na lokacin na kan kujera, ban taba zage shi, ban taba ci mishi mutunci, shi ma bai taba zagi na ba. To yanzu da na yi haƙuri, ga lokaci na yazo. Saboda haka ina kira ga wanda su ba su sami irin wannan endorsement din ba, su ma su haƙuri, watan za su samu.
Sauran abokan takarar ka kenan kuku ya zamu yake?
Da sauran abokan da sauran ma wanda ba su sami irin wannan karamci da aka yi ba, su yi haƙuri, mulki na Allah ne, yakan ba wanda ya so kuma ya ƙwace a lokacin kuma da ya so.
Wasu daga cikin masu ruwa da tsaki da ke riƙe da mukamman gwamnati da suka da kwamishinoni da shugabannin ƙananan kwami da shugabannin jam'iyya na jiya ta tsakiyar jihar Kaduna kenan suke ayyana goyon bayan su ga takarar sanata Kwamar Shehu Sani da suka ce ana tare.
To sai dai can kuwa shi ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, a lokacin da yake mayar da martani game da rahoton da ke kare kaina a shafukan sada zumunta cewa wai ya amince da ɗan majalisar tarayya Oke Cinda a matsayin wanda ya samu takardar tsayawa takarar gwamna a jihar Rivers ƙarƙashin jam'iyyar PDP a jihar. Ministan babban birnin tarayya Abuja, lokacin da yake magana a wata tattauna da manema labarai suka yi da shi a wani rana ta Laraba, bai tabbatar da iko a'a game da wancan batu ba na cewa Oke Cindan yana da burin tsayawa takarar gwamnan a jihar. Sai dai kuma an ji ministan babban birnin tarayya Abuja ya dage da cewa jam'iyyar PDP tana nan tana bakin ƙoƙari wajen ganin cewa ta shiga zaɓe a jihar ta Rivers ɗin da ya ce, amma dai fitar da ɗan takara yana nan nan gaba kaɗan. Da yake mayar da martani game da shi ma Das George Kelly da ake cewa shi ma ya samu fam na tsayawa takarar gwamnan ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar. Minista Wike yana mai cewa ne George Kelly memba ne na ƙungiyar nan ta Rainbow Coalition a jihar ta Rivers, inda yake mai kara cewa ƙungiyar ita ce za ta yanke shawara game da wanda za ta goyi bayan nasa a zaɓen na shekarar 2027 da ke tafi. Har wa yau kuma an je ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya sake yin watsi da dukkanin wani kirari da ke cewa gwamna Simi Fubara yana da tarin magoya baya a jihar ta Rivers da za su iya bashi damar sake lashe zaɓe a shekarar 2027 da ke tafi. Inda aka je minista Wike yana mai yin watsi da dukkanin wani jawabi da yake tabbatar da duniya cewa wannan da ya ƙarya ce tsagoranta. Shi kansa gwamna Simi Fubaran ba zai iya kirarin cewa yana da tarin magoya bayan da za su bashi wannan dama ba. Yana mai bayyana cewa rikicin siyasa a jihar Rivers din an riga an magance shi tun lokacin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakani, musamman ma dai lokacin da shari'a ta tsige Fubara. Yana mai kararca tun a wancan lokaci shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya shawarci dukkanin ɓangarorin guda biyu da murungume zaman lafiya, wanda hakan Hakan ya sanya majalisar dokokin jihar ta janye matakin tsige gwamna Simi Fubaran bisa yarjejeniyar da aka yi da su. Sai dai kuma duk da haka an je ministan babban birnin tarayya Abuja yana ci gaba da jefa zaren zargin cewa gwamna Simi Fubaran ya gaza bin dukkanin wasu ka'idoji da aka amince da su a lokacin waccan shari'a, da yake mayar da martani ga ikirarin cewa mutane suna kira ga Fubara da ya sake tsayawa takara a shekarar 2027. Wiken ya yi watsi da dukkanin wannan ikirari da ya dage cewa shi gwamna Simi Fubaran ya sani cewa ba shi da tarin magoya bayan da zai samu wannan dama.
Daga salkwatar hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasan da ake mata matsin lamba cewa ya dai kamata ta rugurguje rijistar jam'iyyar ADC ne dai, hukumar shirya zaɓen ƙarƙashin Farfesa Amukan ta yi fitan burtu tana tabbatar da cewa maganar ta ruguje rijistar jam'iyyar ADC bata taso ba, dole dole za ta ci gaba da kallon rijistar jam'iyyar ADC. Ma daman ba ta gwamnati hujja aka yi kwararen da za su tabbatar mata da cewa akwai matsaloli a cikin rijistar jam'iyyar ADC ba. Akwai dai korafe-korafe da tarnaki da fatarnaka da madai fafutukan ganin an ruguje rijistar jam'iyyar ADC. Da hukumar shirya zaɓen take ƙara tabbatar da cewa ma daman ba umarnin kotu ba ne cewa a ruguje rijistar jam'iyyar ADC. To babu yadda za hukumar shirya zaɓen ta ruguje rijistar duba da dokar zaɓen wannan ƙasa. Shi kuwa minista na ilimin Najeriya Tunji Alausa da Debula yana tabbatar da cewa daga yanzu gwamnati ta haramta masu digirin digirgir na alfarma su rinka sanya haruffan da da ra, wato dakta a turanci. Tunda dai tasu ta alfarma ce, to akwai tsari da aka fitar ne da za su rinka bayyana cewa digirin digirgir ɗinsu na alfarma ne. To nan zai katse su daga yunkurin haɗa kasu da waɗanda suka yi digirin digirgir bayan kwankwaɗon karatu mai zurfin gaske.
To sai can kuwa ƙarshe dai an je tsohon sakataren gwamnatin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Babachir Lawal ya ɓara yana fashin bakin dalilan da suka sanya Mr. Peter Obi ya tsallake daga jam'iyyar haɗaka ta ADC ya koma jam'iyyar NDC a tarayyar Najeriya. Da Babachir Lawal ɗin ya ce tsananin tsoron shiga zaɓen fidda gwani ne da Peter Obi yake da shi ya sanya ya bar jam'iyyar haɗaka ta ADC. Kana kuma yana mai karar cewa dama kuma can ma Peter Obin shigar da ya yi cikin jam'iyyar haɗakan ta ADC bata kai kokon zuciyarsa ba. Tsohon sakataren gwamnatin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana mai ci gaba da bayyana furucinsa ne a lokacin wata tattauna da aka yi da shi da wata kafar talabijin a birnin Abuja akan turka-turkar da ta sake ballowa a cikin gidan jam'iyyar haɗakan ta ADC, duk da ganin cewa jam'iyyar haɗakan ta ADC ta tara ƙarfi da ƙarfi na ganin cewa ta tunkari jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Sai dai kuma a maganar ta sa shi Babachir Lawal ɗin an jena mai ci gaba da jaddadawa duniya cewa fitar da shi Mr. Peter Obi yayi da kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar NDC a tarayyar Najeriya da suka bulla suna mai tabbatar da duniya cewa wai rashin shugabanci da kuma rashin jituwa ne da rashin tabbas da ita jam'iyyar haɗakan ta ADC take ciki ya sanya suka fice zuwa jam'iyyar NDC. Da Babachir Lawal ɗin ya ce gaskiyar magana da ya san zuciya ce irin tasu Mr. Peter Obi da Dr. Rabiu Musa Kwankwason, wanda har ma aka je na mai ƙara jefa jaran zargi ga shi Mr. Peter Obi da ya ce gaskiyar magana dama da ya can tun da ya shiga cikin jam'iyyar haɗakan ta ADC bai riga ya kwantar da zuciyarsa cewa ya zauna limi lukwai a cikin jam'iyyar ba, yana fusge-fusge. Da ya ce gaskiyar magana Mr. Peter Obi ma dai kuma ya karya dukkanin wasu sharuɗa na kundin dukkanin wata yarjejeniya da aka riga aka sanya wa hannu ga dukkanin waɗanda suka faɗo cikin jam'iyyar haɗakan ta ADC. Har wa yau kuma an je yana mai ƙara cewa shugabannin jam'iyyar sun yi iya bakin ƙoƙari wajen ganin cewa sun karɓi tsohon gwamnan jihar ta Anambra Mr. Peter Obi da kuma bashi dukkanin wata dama a jam'iyyar haɗakan ta ADC. Yana mai ci gaba da dagewar cewa jam'iyyar haɗakan ta ADC ta himmatu wajen tabbatar da adalci da daidaito. A gefe guda kuwa shi wani mai sharhi akan sha'anin siyasa tare Najeriya Jayo Akin Tobi tana aka je na baje bayanin dalilan da ya sanya Mr. Peter Obi ya tsallake daga jam'iyyar haɗakan ta ADC, da ya ce kunnen uwar shegun da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar yayi ne a cikin jam'iyyar haɗakan ta ADC game da batun nan na tsarin nan na karɓa-karɓa tsakanin arewacin Najeriya da kudanci, wanda ya ce gaskiyar magana dai idan aka duba irin yadda ake tafiya da tsarin karɓa-karɓar a siyasar tarayyar Najeriya, da ya ce dole ne siyasar Najeriya ta ci gaba da tafiya a doron karɓa-karɓar, saboda ko abin da ya faru tsakanin arewa da kudancin Najeriya da marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi shekaru 8 a lokacin da ya yi shugabanci a tarayyar Najeriya, yanzu kuma kudancin tarayyar Najeriya sun yi shekaru.
4. Saboda haka suna da ragowar shekaru 4 wanda shine ya fi kamata a ce Alhaji Atiku Abubakar ɗin ya duba, amma kuma kema da gaziya kunnen uwar shi, wanda kuma yake mai ganin cewa wannan shine babban dalilin da ya sanya shi Mr. Peter Obi ya ga kawai gware ranta a nakare ya tsallaka a cikin gidan jam'iyyar ta NDC, wanda kuma ya ce gashi sa'o'i kaɗan da shigar Mr. Peter Obi jam'iyyar NDC da shi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jam'iyyar ta na taɓalla tana mai tabbatar da duniya cewa ta tura tikitin taka takararta zuwa yankin kudancin tarayyar Najeriya. Da mai sharhi akan lamuran siyasar a tarayyar Najeriya Dayo Akin Tobin ya ce gaskiya yana ganin wannan shine salon da ya sanya shi Mr. Peter Obi ya tsallake bar jam'iyyar haɗaka ta ADC a wannan ƙasa. Irin hakan dai take ta faruwa a ita ma dai jam'iyyar APC, an ji irin hakan ta faru a jihar Gombe bayan da wani rahoto ya balle na mai tabbatar da duniya cewa tsakanin 'yan takarkarin gwamna na jihar ta Gombe a riga an yi sasanci, wai shehin malami Isa Ali Pantami ya bar taka takarar gwamnan a jam'iyyar APC, wanda kuma wannan ne ya bugi zuciyar shi shehin malamin Isa Ali Pantamin da aka ji a bara wannan rana, yana mai ci gaba da tabbatar da duniya cewa zai gwabza yaƙi da ba a taɓa ganin irinsa ba a siyasar tarayyar Najeriya, saboda irin ƙarya da aka tafka masa na cewa an yi yarjejeniyar sasanci da shi ya kuma bar taka takarar gwamnan a jam'iyyar APC a jihar. Da aka ji tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin ƙasa Isa Ali Pantamin yana bayyana wa duniya rashin jin daɗin sa game da irin abubuwan da suke faruwa a zaɓukan fidda gwanin na jam'iyyar APC, da ya ce ko da ma zai rasa ransa zai ci gaba da ƙalubalantar wannan rashin adalci da jam'iyyar APC take a Najeriya wajen fitar da 'yan takarkaru. Wannan da ya jawabi na tsohon ministan kuma shehin malami Isa Ali Pantamin na zuwa ne lokacin da yake tattauna da kafar yaɗa labarai ta ƙasar waje, inda a nan ne kuma aka je na mai ci gaba da tabbatar da ƙwarin gwiwar cewa zai tsaya a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar ta Gombawa kuma a jam'iyyar APC. Abin da yake buƙata shine kawai a zo a gwabza yaƙi a zaɓen fidda gwanin domin a ga wane ne zai kai ga gaci. Tsohon ministan yana mai ƙara jaddada cewa irin yadda ake gudanar da zaɓuɓɓukan na fidda gwanin a jam'iyyar APC abu ne da ake gudanar da shi bisa rashin adalci, da ya ce kuma zai iya bakin ƙoƙari wajen ganin cewa ya ƙalubalanci wannan rashin adalci da jam'iyyar APC take yi, wanda har ma aka je na mai karaca idan dai har za a zo a gudanar da zaɓen fidda gwanin na gaskiya na ƙato bayan ƙato, to yana da tabbacin cewa zai kai ga gaci ya kuma dafe tikitin taka takarar gwamnan a jihar ta Gombawa.
Sai dai koma menene tsakaninmu da masu aro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata za mu karɓi. Irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako na farko ko ya fara ne da cewa salaman ce ka ce Allah sarki talakan Najeriya, mu jure dai mu murje, an ce bayan wuya sai daɗi. Sako daga Bature kafi son kuɗi da budurwa ɗan Daura. Sako mana gaba kuwa ya fito ne daga Kabiru mai yadi Alazawa. Ya ce Injiniya Suleiman Yaya Richifa, muna roƙon mu ma dai ka zo ka gina mana asibiti a yankin mu na Alazawa da ke karamar hukumar Suba. Sako mana gaba kuwa ya fito daga Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai. Ya ce muna kira ga Injiniya Suleiman Yahaya Richifa ya taimaka a gudanar mana da rijiyar burtsatse a unguwar Man Daɗi da ke gundumar Gimba a karamar hukumar Suba. Abdul unguwar Karfe Zaria City ya ce talakan Najeriya, rayuwarka da 'yancinka yana hannunka kuma ita ce ƙuri'arka. Idan kuma ka yarda aka baka kuɗi, to kamar ka mika 'yancinka ne, kila kuma wahalar da ka sha ta gafi ma ta fita. Saƙon na gaba kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗa gwamna Malam Uba Sani, wai shin shi baya yin ayyuka ne a yankunan karkara? Sako daga Idris Koli Koli, Sobawa Kubau. Mai wannan sako kuwa ya ce daga Gwarzon Giri tsaunin Mayau, kakakin Giwa ta Yamma. Malam Nasiru Amal Rufa'i, ka kori almajirai a jihar Kaduna. Ai da ma an faɗa maka cewa komai yayi farko akwai ƙarshen sa. Yanzu dai ga almajirai a jihar Kaduna suna tawar kajamin su. Kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba. 08085400231. Fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida.
To a gaida na Riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke biki-biki akan madafi ko ne kamata su ci ɗaya musu da kwanakin da su akan madafi, kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kwana. Daga Laraban nan kwanakin sun dawo 390 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gamo na katari babu kire kwa. Ba tsigo su da kan madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar ran da ke faɗa da akan madafi ko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahunku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza gagalle na kai komiyar da mangaren tsiya hauro biya. Da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan gwainu aiki.
Za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗan kilisayin azurwa da bolan tina baya ake ba tabɗayi. Shi kwata yake hwaiwai. A je dubun bibiya da daɗi shirin ba gwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biya ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga kutal. Ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar yan tumbu ana yi muna tankala ankar. A da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbuntu. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasikar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirya shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.